Ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Kana shiga wurin malamin subu, kana shiga wurin arraf, kana shiga wurin mai duba, yana bayani kana girgiza kai ko kana gaskata shi, kana gaskata shi, gaskata shi nan ka kafirce da duk abin da aka sauka ma Annabi Muhammad. Sai sa daga nan bayan Allah muke ganewa a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ya tabbatar muna duk wanda ya je ma malamin boka, duk wanda ya je wurin malamin boka kafiri ne. Zuwan ka kurum. Akwai hadisi da Nana Aisha ta rawaito, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka rawaito, suka ce manzo Allah ya gaya mana, matan manzon Allah, matan manzon Allah. Wannan hadisin tunda an ce matan manzon Allah suka rawaito, wannan yana muna nuni wani zuwa ga wani abu, bi ma'ana wanga lamari mata sun fi shiga ciki. Sai manzon Allah ya ga da matansa, manzon Allah ya ce musu man ata arrafan, man ata arrafan fasa'alahu an shay'in, man ata arrafan fasa'alahu an shay'in. Duk wanda ya je wurin malamin boka fasa'alahu an shay, malami ne yake tallan subu, sawa'un cikin TV ne ko kan rediyo ne, yana gaya maka ni ne malami kun fa yakun, ni ne malamin kaza, ni ne malamin kaza, kamar da ya bayyana yanzu bayan Allah cikin rediyo ana yi, wani ma wasu sunansa kaka taba, kaka taba, kaka taba, wani wai kuma gashi nan gashi nan sun bayyana ko ina. Allahu akbar. Abin da ke da ban mamaki jiya wanga duk baki ɗaya suna boyewa ne. In ka ga malamin subu baki ɗaya da a jiya boyewa suke yi, suna ɓoye boyen unguwa ne, zaure zaure zaka gan su, amma ne yanzu ba su da kunya, zaka ga ana nuna su cikin unguwa. Allahu akbar. Kuma muna gode ma Allah, Ahlus sunna wal jama'a, Allah ya kare mu game da wannan lamarin, domin duk wani malamin subu da za a nuna maka shi, da za a nuna maka shi, sai ka ga ba dan sunna ba ne, dan dakika ne. Zaka ga an nuna shi malami kaza, suna lungu lungu, shi ababun nan duk baki da zaka ga su suna lungu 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 lungu. Wani aiki suke yi? Kuma suna aikin Allah. Duk abin da Allah ke yi suna yi, domin al-arraf yadda'i ilm al-ghaib. Al-arraf wanda yake ce ma arraf, huwa alladhi yadda'i ilm al-ghaib, huwa alladhi yadda'i an kashfi amri al-mustaqbal. Shine wanda ke da'awa zai iya baka labarin abin da zai gudana gobe. To wannan aikin su kenan. Sai manzo Allah ya ce wayannan mutanen nan, man ata arrafan, duk wanda ya je wannan malamin nan, malamin bokan nan, wanda ke da'awan ya iya gaya maka abin da zai faru gobe, ya kuma taimaka maka, to faqad kafar bima unzila ala Muhammad. Dalilin kafirci shine ilmul ghaib, ilmin gaibi na Allah ne. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Gaibin sama da kasa, alkhairin da ke ciki, sharrin da ke ciki, da abin da zaka samu, da abin da zan samu, sawa'un cuta ne ko alheri ne, ba wanda ya san shi sai Allah. Haihuwa, rashin haihuwa, kuɗi, talauci, sarauta, duk abin da zaka samu Allah ya sani. Zaman mu ga abin da za mu samu bayan mun tashi ga bikin Allah ya sani. Sai malami boka ce malam zo ina gaya maka, zo na maka bayani, yariya kaza da za aure ta, wallahi in ka aure ta ka talauce lafiya, mun duba ne muka gani. Kai da wa? Lamarin Allah ne. Ko kuma ce maka a auren ga da za yi fa, akwai malami mai dubawo, bari a je a duba. Sai ka je wurinsa, bayan da ka je wurinsa sai ka ce malam da Allah aure zan yi malam, yariya kaza ce, mana da babana sun ce na zo na duba, shi yasa malam me kake? Da ka je ka tambaye shi batun aure, bayan da ya magana kai shiru kana kallon shi, baka ce komi ba, domin dama akwai abin da kake so. Da ka je ya ce maka sharri ne, kai ko baka so a ce sharri ne, sai kai shiru baka ce komi ba. Bayan da ka tambaye shi yayi bayani, baka ce na yadda ko a'a ba, ya ce malam me kace? Kace malam sai dai ƙyale ni za a yi. She ka tashi tambayan shi da kai kurun ka tashi ka fita, sannan ka kwana 40 Allah bai karɓa. Shiga wurin shi kurun ka zauna ka tambaye shi yayi bayani, baka ce ka yadda ko a'a baka yadda ba, kurun ka tambaye shi ne, malam ga abin da ya kawo ni, damuwa ne, kasuwa lamari ya rikice min, wai batun sai da abinci, ko yara na lamarin yara na ya rikice, ko a malam zai tafiya, ko a malam batun aure na. Sai ya maka bayani, baka ce ka yadda ba ko baka yadda ba, sai ka tashi ka fita, sannan kwana 40 Allah bai karɓa.
Malumma suka ce wanga sallan kwana 40 ga zaka bar sallan ne, kana barin sallan ko ka zama kafiri. Ka je wurin malamin subu, sallan kwana 40 Allah bai karɓa. To yanzu sallan zaka bari ne? Sai ka ce to tun da sallan ma an ce ba karɓan na kwana 40, barin bari, kana bari ka zama kafiri. Da manzo Allah ya ce alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Abin da ke tsakanin mu da Yahudu da Nasara shine sallah, wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Sai ka ce to shikenan barin ta sallah. To sallan da kake yi na kwana 40 ba za yi sallan dole, ba lada kuma da guda da Allah zai baka, ba lada ko guda da Allah zai baka. Da malumma suke bayani kan wannan hadisi suka ce to wanda ya mutu cikin wanga kwana 40 to sunan shi wayo, zuwa wurin shi kurun shi. Sai kuma wanda ya je shi ya zauna, malam yayi bayani, bayan da malam ya gama masa bayani sai ya amince abin da malam ke nema duka ya je yayi sadaka da malam ke nema, aka gwada masa sadaka ya je fi da sadaka, to shi wannan mutumin kafiri ne. Sai bayan Allah muji, in je wanda ya je wurin malamin subu ba karɓan sallar sa kwana 40, wanda ya je kuma yayi magana ya gaskata kafiri ne, to shi malamin subbun da kanshi na hukuncin sa, wato bi ma'ana shine gidauniyan kafirci gaba ɗaya, zuwa wurin shi kurun. To wanga malumin subu da nake bayanin sun ganna suke suna cikin ababu, suna cikin ababu. Duk wani malami da zaka ga ya fito yana kiyayya da sunna, yana kai kawo, yana zuwa yana komowa, ka bincike shi yanzu malamin subu ne. Suna lungu lungu a babun ga unguwan da suna kasa kasa, suna baya, suna ko ina. Abin da ke da ban tsoro cikin al'umman mu na tafiya, yara da su tashi zaka ga yaro na makaranta ya fara fahimta, in ka bar ganin sa kwana biyu ya sa babban riga, yayi rasta, yayi Dauda lafiya, wai ya zama malamin subu. Yana bin su wanda maluman subu su manzo Allah ke bayanin su cewa wanda ya je wurin su kafirai ne, duk wanda suka je wurin su kafirai ne, wanda ya je wurin su kafiri ne. Amma ga shi nan muna shiga muna fita hankali kwance. Duk barnan da ake yi, duk wani barna bayan Allah. Shekaran jiya labari da ya zo, muna kallo kan iska, muna kallo kan TV, barayi bayan Allah suka kashe wani daga Ankara, suka sheko daga Ankaran nan kuma dan sanda suka kashe, suka zo kuma shi suka zo suka labe nan ga bigirin, sai polisan suka biyo su, aka fito za a kama wanda yayi wannan bayani, yayi wannan barnan. An kama shi, sai yaro ya fito lafiya, an kashe kawai yake ku tare ni, na yi maganin polisan. Yana fita malam yana halbi, ashe polisan sun fi shi halbi, suka halbe shi malam, kan shi da sun halbe har kayan kan shi ya fito. Abin da ke da ban takaici, magana da nake son yi cikin wanga magana, da ya mutu yana kwance bayan Allah, ga kambu, ga guraye, ga layu duk jikinsa baki ɗaya. Don Allah wa ya sa shi wanga aikin? Malamin subu, malamin subu. Sai da ma 'yan sanda suna bincike da kyau ne, duk yaron da aka kama a bincika wane ne malamin subbunsa, wanda shi ake kira conspiracy. Conspiracy bi ma'ana ba ka wurin wa, amma ka taimaka aka yi aikin. Duk lokacin da ka ga an kama wani da cocaine, in musulmi ne, bincika shi da kyau bayan Allah, akwai malami cikin ababun da ya bashi magani zai wuce airport da shi. Cocaine bayan Allah, an bashi aya, wani aya ne? Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Lafiya sai a bari ya daure. Kuma kun ga wanga ayan ga da na yi bayani, Ibn Taymiyyah na gaya muna cikin wani bayani da Ibn Taymiyyah ke yi. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi tallahi yaktubuna kalam Allah bin najasa wa qad yuqallibuna huruf kalam Allah, imma huruf al-Fatiha wa imma huruf qul huwa Allahu ahad. Ibn Taymiyyah ya ce ayoyin da suke zana ma wanda suke zuwa mugun aiki, kaman barawon da aka kama, kun ga gurun nan da wannan kambun nan, in ka buɗe ka duba barawo fa bawa Allah, zaka ga sunan Allah ne yake cikin wani takarda aka zana aka lauyi aka bashi zai sata da shi. To amma ba wannan ke da ban tsoro ba. Ibn Taymiyyah ya ce yaktubuna kalam Allah bin najasa. Shedan da ya sashi wannan aikin nan, domin shi ne san komai ba, yana da aljanni, aljannin zai ce masa wanga aiki da kake so na maka, amma ga abin da nake so, ɗauki suratul Fatiha, sa'an nan ka kira na mace wanda yake tayi al'ada, ka ɗauki al'adan matanka wanda yake gashi nan da jinin nan, ka ɗauki wannan jinin nan ka rubuta Fatiha da shi, sa'an nan ka daure ka bashi. Sai sa da jinin al'adan na mace za a rubuta wannan Fatiha nan. Ibn Taymiyyah kenan ya ce yaktubuna, sai sa suna son Fatiha sosai.
Ba suran da dan bid'a ya rena kamar Fatiha. Sun rena Fatiha sosai. Kowane shagantaka da su yi da Fatiha suke yi. Don wani bid'a da za su yi da Fatiha suke yi. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya kawo shi, ya ce hatta ma malumman subu ku buɗe ku gani, kaga ya rubuta Fatiha da wani wato taddawan nan zaka gan shi dale, to al'ada ne. Ko a zai ce da malami ba komai za ka yi ba, nemi wani takarda, wanda takardar nan ka zana kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad nan kada ka zana shi kamar yadda Ubangiji Allah ya saukar da shi, ka juya kul huwallahu ahad, sai a juya kul huwallahu ahad tun daga baya zuwa sama. Kuma bayan Allah ku ji, bayan an rubuta an kare, malumma na muna bayani, zai rubuta ya kare, sai aljanni ya gaya masa ajiye takaddan kai fitsari kai, sai aje yayi fitsari kai sannan ya juya. Domin bayan Allah mai subu subun sa bai ƙarfi sai kafirci sa yayi ƙarfi. Duk mai subu subun bai ci sosai sai ya zama mugun kafiri. Sai sa zai rubuta ya kare, bayan ya rubuta ya kare takaddan nan sai ya yi husari kan wannan takaddan nan, kan me ya yi fitsari kan kul huwallahu ahad. In ya gama sai ka ga aljannin na jin daɗi, tun da ka ci mutuncin Allah ni ma na biya maka buƙata. Sai sa ba kafiri kamar malumin sibbo, kafircin sa ya wuce. Ranar tashi alkiyama ya ba ku mamaki. Yawma tubla sarair, yawma tubla sarair. Bayanin da nake muku ga, wallahi in tashin kiyama ya kai, Allah zai muna bayanin abubuwan da suke sai kai mamaki. Wani kuma bayan Allah malamin subu ne, Ibn Taymiyyah na ba da labari, ya ce wallahi wannan abin da suke yaktubuna kalam Allah bin najasa wa qad yuqallibuna hurufa kalam Allah, ya ce harufa na magana Allah ma suna sake shi, kama alif da lamun lamun da hawun nan, sai a ga masa juya sunan Allah, ka juya sunan Allah, in ka juya sunan Allah ka ba mace, in ta ba ka daura ka bata, ka ce mata ta saka cikin al'adarta sannan ta ɗauki ta saka cikin abinci, mijinta ya so ta. Mugun aikin da suke yi kenan. Duk malamin subu zan gaya maka, na rantse da ubangijin da ya halice ni, kan yayi subu sai ya ci mutuncin Allah. Bai yiwa yayi subu sai ya ci mutuncin Allah. Gashi Ibn Taymiyyah na ba da labari bayan Allah, wanga bayani sai sa nace da'ul qadim wa da'ul hadith, cuta ne na jiya, cuta ne na yau. Ka je wurin sa kana neman ya biya maka buƙata, to yayi manyan kafirci sannan zai biya maka buƙata. Ya saba ma Allah sannan zai biya maka buƙata. Ka je ina son yara na duka son masu arziki, cikin gidanmu ina son yara na su fi na kowa, ko sai ce maka je ka kawo al'ada, ko ya ce maka kai da kanka ya saka kafirci. Aljannin ya gaya mai, kaga kai malamin subbu yau ka kai sallar asuba, ka kai sallar asuba, ko ya ce masa a je kai sallar asuba, amma sallar asuban ka kai alwala, ka je kai sallar asuba ba da alwala ba. Sannan ka gaya ma wanda zan biya ma buƙatar, shi ma ba na son yayi sallar isha. Kaga yanzu ba kai sallar asuba ba, wanda za biya ma buƙatar shi ma bai yi sallar isha ba. To in aka samu kafirci guda biyu ga sannan subu ya ci. Sai sabai Allah, duk wanda ake kira malamin subu, wanda ake cewa aikin sanati, to ba wanda yake ya kai kowa kafirci kuma ya fi shi. Ya fi kowa kafiri, babban kafiri kenan. Wanda magana Ibn Taymiyyah kenan. Har Ibn Taymiyyah ya ce wallahi yaktubunahu bi najasatin aw bi ghairi najasa. Yace wannan maganganu da suke yi duk baki ɗaya, wannan abubuwan da suke yi baki ɗaya, yasta'inuna bi shayatin, suna neman taimako ne wurin shaydanai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akwai wata ranar da sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, ma balul kuhan? Suka ce manzo Allah muna son ka muna bayani, malumman boka ya labarin su cikin addinin da ka zo da shinga. Sai manzo Allah ce laisu bi shay, su ba kowa ba ne, ɗan iska ne. Laisu bi shay, su ba kowa ba ne, laisu bi shay, makaryata ne. Domin da'u dajjal cuta ne, su karya ne. Da manzo Allah ya ce makaryata ne, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, fa innahum ahyanan yuhaddithuna bi shay yakunu haqqan. Suka ce manzo Allah ka gafarta mana, tambaya muke yi, ka ce ba kowa ba ne makaryata ne, suna iya wani lokacin su yi magana, suna magana shi ya tabbata ya zama gaskiya. Sai manzo Allah ya ce kun ga wannan, tilkal kalima min al-haqq, tilkal kalima min al-haqq. Manzo Allah ya ce eh, abin da suke ga muku nan gaskiya ne, magana ne na gaskiya, amma kun san da suka samo shi? Suka ce a'a. Manzo Allah ya ce shedanu ne ke zuwa sama, Lokacin da Ubangiji Allah ke aikan mala'iku, yana gaya musu je wurin Alhaji wani, gobe Alhaji wani na bari ya zama mai kuɗi, wani kuma na masa kaza, bauya wance ita ma na bata haihuwa, na bata tagwaye, wani kuma na bashi kaza, wani na bashi kaza, wani na bashi kaza. Sai su je wa'annan aljannun nan Allah ya ba su ƙarfi, suna sama suna ji, ana ga da mala'iku sai su ji. Shi wanda ya je jin dan kaji ya tabbatar bai iya kawo labarin wurin wannan malamin bokan. Sai za ka ga sun jeru kamar su 100 da ya ji kan shedan ya jefe shi, kan wato mala'ika ya jefe shi, sai ya ga madanwa ana jifansa gabanin a jefe shi ya mutu, sai ya ba da wannan sako. Sai wanda kuma ya ba da wanga sako, wanda ya ba da sako, wanda ya ba da sako, sai ya kai wurin malamin boka. Kan ya kai wurin malamin boka, magana guda kurum an faɗi dubu, amma guda zai kai gare shi. In ya samu guda na gaskiyar nan, sai ya rataya mai karya daidai 99, gaskiya guda. Sai sa in ka je wurin sa ka samu gaskiya guda, bayan wannan gaskiyar nan karya zalla zai maka. Sai sa ba karyaci cikin tafiyar mu kamar malamin boka. In ya iya ya gaya maka ya samu nasara, to sauran gaba ya gama da kai. In yayi gama da kai buƙata bai biya ba, ka zo wurin sa, malam abin da kace ni fa na yi na yi, amma malam buƙata bai biya ba. Don masu wayon ciki kenan, masu wayon su ke iya zuwa su ce malam ka ce ni amma buƙata bai biya ba. Wawaye shi bai ma magana, wawa shi bai magana, mai wayo kadan shi ke zuwa ya ce malam aikin da ka sa ni nan na yi, amma buƙata bai biya ba. Magani yadda na nuna maka haka kai, eh haka na yi. To zan tambaye ka, ranan da ka saka wannan maganin nan wani riga ka sa? Da ka ce riga ta, ya ce to ka gani jan riga shi ba ta aiki, jan rigar da shi ba ta aiki. Ka gaishe na mace, eh ya ce to gaishe mace ma ai ka biyan maganin kenan. Kai kuma gidanka mata ne, ga manya ga kanana ga kowa mata. Sai kaga kana cewa malam shi dai haka ne malam, a duba gyara to yanzu. To ka gani shine manzo Allah ke cewa laisu bi shay, makaryata ne. Sannan manzo Allah kuma da yake laisu bi shay, manzo Allah na gaya mana ne in ka lura da su, in ka lura da malamin subu ba kowa ba ne cikin zamantakewa. Zaka ga mafi yawa dan iska ne cikin zamantakewa, wanda ma dan zina ne na farko, ko a wani barawo ya aike shi, ko a talakan talau ne, ba kowa ba ne cikin zamantakewa. Sai samu wuri ya buye, wai shi ke ba mutane arziki. Don Allah in ma kura na da maganin zawo, wa zai ba? Akwai wanda ya kai kura zawo? Sai sa manzo Allah ce laisu bi shay. Sai sa ina roƙon ku saboda Allah, ku binciki malumman su bunna, ba kowa ba ne, talaka ne sosai, amma shi zai baka kuɗi. Ranan da ma akwai malamin subu da na sani daga Akurum, yana Akurum nan ga matan shi ta kore shi, matan shi ta kore shi, amma wai shi zai taimaka maka ka samu matan kirki, amma matan shi ta kore shi. Ashe shop shop nama ne, bai da kowa, yana zama gida ne, zawarawa yake nema, yana neman wanda ke zuwa Dubai Dubai. Sai sa manzo Allah yake laisu bi shay, su ba kowa ba ne. Ka bincika su, su ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Sai sa bai Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake wannan bayani. Manzo Allah ya ce wayannan makaryata ne, bayan sun ji magana guda sai su gwama sashi da karya da yawa, in sun gwama sashi da karya da yawa shikenan magana ta kare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ba mu labari, manzo Allah ya ce amma kun ga wannan sihirin nan hakkun, eh yana cutarwa, suna cutarwa ƙwarai. Sihiri na iya sa maka ciwo, sihiri na iya sa maka kaza, sihiri na iya sa maka abubuwa da yawa. To amma kuma ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa. Ubangiji Allah bai kawo cuta face ya gama masa da magani. Ba cutan da bai da magani. Menene maganin sa? Shine al-azkar, ambaton Allah, komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bai yiwa ka ce wai an maka sihiri zaka je ka kwance sihiri da sihiri. Aramu sai ya kai ba ya ku bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake wanga bayani, manzo Allah da kanshi ya nuna ma jama'a, ya nuna ma sahabbai, ya nuna da mutanen duniya baki da yanda ake jinyan wangan mugun aiki, yanda ake jinyan wangan mugun ciwo. Wanga bayani shi zai zo bayan karatun mun ga, ko shi zai zo bayan hutun mun ga. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحابة الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Bayin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayanin wayannan malumman bokan da bokan da suke yi, da malumman sihiri da sihirin da suke yi, da masu duba da ƴan duban, da masu zuwa wurin ƴan duban duka baki ɗaya. Sai aka tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to malamin bokan cikin shari'a musulunci ya hukunci sa yake? Shi malamin bokan a shar'ance musulunce ya hukunci sa yake? Za mu zo da wannan hukuncin gabanin mu je zuwa ga jinyar wanga cuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce haddu sa'iri darbatun bisayf, haddu sa'iri darbatun bisayf. Manzo Allah ce malamin boka, malami ne sihiri, malami ne duba, hukunci sa a cikin shari'ar musulunci darbun bisayf, a buge wuyansa da wuka a ciki. Wanda shine hukuncin sa. Dan bayan Allah dan barna ne. Eh, ana shari'ar musulunci, wanda shine hukuncin sa ya ku bayan Allah. Gashi nan za a buge wuyan, kuma kafiri ya je gaban Allah subhanahu wataala, Ubangiji Allah kuma ya kona shi ya saka shi cikin wutan jahannama. Ubangiji Allah ya kare mu. Wai su malama suka ce a'a, ba kashin sa gaba ɗaya kan wanga hadisin, yustatabu, za a kama shi ya aje shi, malam ka tuba, malam ka tuba, malam ka tuba, in ya tuba magana ya kare. Amma inda tuba ba ya kiya, ana shari'ar musulunci, to manzo Allah ya ce a fidda wuyansa, domin ya tabbata cikin tarihi sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sun tabbatar da wanga lamarin baki ɗaya. Sai yasa ina muku bayanin ga duk malamin boka in an kama shi daga Saudiya fidda wuyansa ake yi. Eh, wayansu sun je ba su komo ba. Akwai wayansu yan gane da kuka sani nan ga sun je suka yi subbu daga can, yanzu aka ba su komo ba. An ce wai ana an ce, amma kashe su aka yi, wuyayu kansu aka fitar. Domin wannan garin nan ana shari'ar musulunci, sai aka tabbatar musu alquran wa sunna, aka tabbatar musu da Qur'ani da sunna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda manzo Allah ya san cutan wanga lamari, mu kuma muna neman jinya, miyagun mutane ne, mu kuma muna neman jinya. Kaka Annabi Muhammad in ya tashi da safe bayan ya gama sallah, manzon Allah zai tashi inda yake zaune sai ya karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi. Duk wanda ya karanta ayatul kursi, malamin boka bai iya shi, boka bai iya shi, sihiri bai iya shi, ba abin da zai taba ka ya kai bawan Allah, sai dai abin da Ubangiji Allah ya kaddara maka. Kana karanta magana ya kare, ya zo ya wuce, ya zo ya wuce, a buga ya koma, a buga ya koma. Bare ma ka bi shi da kul wallahu ahad uku, kul a'udhu birabbil falaq uku, kul a'udhu birabbin nas uku, sun ganka, in sun ganka kaga ga yadda suna ruwa. Kuma balle ka bi shi da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da safe ka karanta wanga sau uku, ka shiga kasuwa lafiya, ka komo lafiya, ka shiga gida lafiya, ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya. Bayan Allah, in ba don wanga duwoyin ba, kuna ji da wayannan maluman bid'a ɗan bokan da sun ƙyale mu. Kuma manzo Allah ce makaryata ne, kuma wallahi mun tabbatar makaryata ne. Allahu akbar. Wallahi inda lalle suna iya yi, aikin na aiki, aiki da suke yana aiki, Ahlus sunna ne za mu ke huci. Gashi wannan bayani ka baka kamin komi. Nace baka kai makaryaci ne, baka kai komi. Nace baka kai kafiri ne, baka kai komi. Nace baka kai mushriki ne, ranka na ba ce amma baka kai komi, ko kai kuma kana aiki. Aikin banza kenan. Sai sa manzo Allah ce laisu bi shay, laisu bi shay, laisu bi shay. Su ba kowa ba ne. Lafiya a ba mu da wani ƙarfi, ba wani ƙarfi, ba wani dabara, sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shukur ne. In ka karanta hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, kai ba so bakwai ba, ko nawa ne kana karanta magana ya kare. Bare ma Allahu akbar. Kurun ka tashi da safe, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Duba da boka boka kuma shi duka su gamu, masirtan kuma shi duka su gamu, masu duban kuma shi duka su gamu, sai ka dandake su kaman da ake dandake kiyashi. Sai su maka komi. Wanda shine azkarus sabah wa azkarul masa, da yamma kuma da yamma shi ma kan mai bayan sallar la'asar tafiya, shi ma ka zauna ka karanta ayatul kursi.
Ka gama da wannan ayoyi guda uku nan, sannan ana gama magana ya kare. Shi yasa da Allah zai nuna da Annabi Muhammad maganin wayannan ɗan iskan jebabbu makaryatan, sai Allah ya bar abin ya taba manzon Allah. Eh, manzon Allah masa sihiri, yana cikin Bukhari da Muslim. Sai suka jefa sihiri sai taba manzon Allah. Manzon Allah na zaune bai ya tashi, bai iya motsi, matansa ma bai ya taba su. Yasa nake muku ba ta iska kamar malamin boka. Har manzo Allah inda sai yake kai kenan. Manzo Allah bai sani ba. Manzo Allah na sai ga mala'iku biyu sun sauko, guda na dama, guda na hagu. Sai mala'ika guda na tambayan guda, wane ne? Yace Muhammadu ne, ni da kai duka mun san shi manzo Allah. Allahu akbar. Muhammadu, ni da kai duka mun san shi. Yace to ya na ga yayi sanyi? Yace saharahu, wani ya masa sihiri, wani ya waye masa sihiri, wani yaron ba Yahudi shi ya masa sihiri. Ya yi masa sihiri, ashe gashin manzo Allah ne, ana sai gashin manzo Allah. Ba Yahudan fa shi ke manzo Allah wannan aiki. Sai ya fita wannan gashin nan, aka je aka yi hada hadan da na gaya muku na shirkan nan, suka jefa shi cikin rigi, aka daure manzo Allah. Sai ce a a a yanzu yanda manzo Allah za su taba Muhammadu za su taba. Sai mala'iku suka tuba, aka shiga cikin wannan rijiyar, aka daga wannan rijiyar nan. Ku ji dan boka, tsohon rijiya ne wannan rijiyar, ya fi kowane rijiya zurfi cikin Madina. Amma wani ya shiga ciki, aka daga dutse aka bisa wannan abin karkashi. Wato an gama da manzo Allah sam sam kenan. Sai sa kaga malamin subu ba abin da suke rigima da shi kamar addinin musulunci. Domin iyayensu manya manyan maluman su sun nemi su kashe manzo Allah. Sai mala'iku suka daga, da suka daga sai gashi nan an daure, aka daure, aka daure, aka daure, an ka saka shi ƙarƙashin wannan dutse, aka bisa shi cikin wannan rijiyar, suka tuba suka zo da shi. Manzo Allah na kallo, bai iya magana. To yanzu ya ba ya kwance wanga abin? Sai Ubangiji Allah ya ko Jibrilu, sai ga hanyar da za a kwance sihiri. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq. Da an karanta aya sai a kwance, da an karanta sai a kwance, a karanta sai a kwance, har aka kai ƙarshen kul a'udhu bi rabbil falaq. Ana gamawa sai aka kai kul a'udhu bi rabbin nas. Ka a gama karanta kul a'udhu bi rabbin nas an kwance sihiri, sai ga manzo Allah ya miƙe. Sai sa jinya maganin dan boka kenan. Ana kiran wannan suran na al-mu'awwidhataini, al-mu'awwidhataini, sura guda biyu masu sharri mutum, masu kanke duk wani sharri game da taba mutum. Ba kuɗi ciki, ko kuma ba ka biya, free. Ka karanta, ba abin da zai taba ka, ba ko kobo, ko kobo. Duk malamin da ka shigo wurinsa ya ce to aha, bayani kaza kaza ne kaza, amma kawo kuɗi kaza, kariya yake yi. Aka tara kul huwallahu ahad ciki, shi kenan sai ga manzo Allah ya samu lafiya. Kaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da safe in ya tashi sai manzo Allah yayi addu'a, domin suna nan suna neman manzo Allah. Sa'annan diyansa, jikokinsa Al-Hasan wa Husayn, sai manzo Allah ya doki hannunsa ya dora kansu, yayi addu'a, yayi addu'a, ya ce to ku tafi, sai su fita. Ko sun je su koma, komai bai taba su. Sai sa yaranka da safe in ka tashi haka za ka yi, zai yi akwai wani maye cikin gidanku dan wanka ne, yana neman ya gama da yaranka, baka sani ba, Allah kurin ya sani. In kai addu'a wannan magana ya kare. Zai yi ba maye ba ne, amma ya je wurin maye yana fama diyan yayan shi, diyan kanin shi su lalace na shi su yi kyau. Shi yasa kana addu'a ya je ya koma kan shi, back to sender, da back to sender, back to sender, sai ga yana lalacewa. Eh, back to sender nan gaskiya ne. Kana karanta ayatul kursi, back to sender. Kana karanta kul wallahu, back to sender. Kana karanta hasbi Allah, back to sender. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa midada kalmati, back to sender. Magana ya kare. Wanda shine saƙon a cikin gasafi. Wannan azkarin da ake yi, musamman karatun da muka sa nan Darul Hadis, Hisnul Muslim, inda ka san ma ne da ba da karatun ya cika kuwan ga masallacin na Juma'a ga. Hisnul Muslim shine garkuwar musulmi, garkuwar na musulmi, abin da zai kare ka. Amma ana karatun kana gida, ko ana karatun kana zaune kana fira, ana gwada maka addu'an da zaka yi ka samu kuɗi, wanda zaka yi ka samu lafiya, ba ka zo karatu. Da adam kenan. Yasa bai Allah, wanda shine saƙon subu, masu subu kafirai, wanda suke zuwa wurin su ba karɓan sallan, wanda suke zuwa wurin su kafirai ne. Sa'annan ko bayan Allah, shi da subun nan an same shi ga yanda manzo Allah ya ce ayi da shi, in ana shara musulunci a duk da wuyarsa. Sa'annan kai kuma Ahlus sunna wal jamaa, addu'an da zaka yi kenan, Ubangiji Allah ya kare ka. Wanda shine saƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wani bawa Allah ya aiko min tambaya, ce malam, akwai wani da ke gudana wanda yake malam mu ajiye wa'annan ɗan dariku gefe tsakanin Ahlus sunna ne. Ya ambata min sunan maluma, amma ni ba zan ambaci sunan maluman nan ba. Sai ce malam, da malam wani da malam wani da malam wani suna da aikin da suke yi. In ka zo wurin su, wani suna tafo, wani suna tawafi, wani suna bin ga miyar kira suna unguwa ne ko. In ka zo wurin su sai su ce to ba damuwa, akwai bukatan ga ya biya, ba shirka ba bid'a ba komi. Sai na ce to me suke? Sai ce malam, ana tara jama'a ne a karanta Qur'ani. In an karanta Qur'ani sai a yanka dabba. Shi maluman sunnan ke yi. To malam, na hukuncin wanga? Shari'a musulunci ne a tara almajirai a karanta Qur'ani sai a yanka shanu.